Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu ko ina a zagayen duniyan nan, Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu da ku daidai wannan lokaci a cikin ƙayataccen shirin kuna Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan gudunmuwar da kuke baiwa al'umma domin bunƙasa ta da ci gabanta. Kamar yadda al'ada ta gudana, a kowane mako mukan zo muku da sabon shiri. A yau Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan shirin naku daidai wannan lokaci. Za mu tattauna akan cewa gudunmuwar da 'yan uwa mata suke baiwa a al'umma domin ci gabanta da bunƙasarta akan ɓangarora da dama. A 'yan uwa, a yau muna da bako na musamman, ma'ana Dr. Muhammad Muniru Abdulgani, wanda yake ya gabatar da doktora ɗinsa a nan jami'ar ƙasa da ƙasa, ma'ana ta African University, a kan da'awa da kuma sira, ma'ana sha'anin da ya kumshi da'awa, kira zuwa ga Allah, da kuma sira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya gabatar da doktora ɗinsa. Muna yi wa Dakta maraba, muna yi masa kuma congratulation da samun wannan daraja ta ilimi mai girma. Assalamu alaikum, Dakta. Dakta, muna ma murna da shigowa wannan shirin namu na Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan bangarora da dama na sha'anin rayuwa ta 'yan uwa mata, waɗanda yake cewa 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, matayenmu ne, kuma iyayenmu ne, da yake kai ma kanka masani ne akan ɓangare na 'yan uwa mata da kuma gudunmuwan da suke baiwa a al'umma.
Jazakallahu khaira, na gode. Kuma ina wa 'yan uwa masu sauraro da kuma kallonmu a ko'ina a duniya, ina musu sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alheri. Dr. Muhammad Muniru Abdulgani kenan daga jihar Jos ta Najeriya, wanda muka shigo da shi a wannan shirin namu domin shi ma ya ba mu tashi gudunmuwa akan ɓangaren da ya kware ko kuma ya fi kwarewa akan sha'anin da'awa da kuma sira da kuma sha'anin 'yan uwa mata, kamar yadda muke ta fafutuka. Dakta, ba tare da bata lokaci ba, ina son in gabatar da kai ne akan mahimmancin 'yan uwa mata a rayuwarmu ta duniyan nan.
Tayyib. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lallai mata suna da muhimmanci ƙwarai a cikin rayuwa. Balma Allah maɗaukin sarki lokacin da ya halitta ko ya halicci mutum na farko, bai bar shi shi kaɗai ba, sai da ya halitta masa abokiyar zama, ita ce Nana Hauwa, na nufin Annabi Adam alaihi salatu wassalam kenan. Allah maɗaukin sarki ya halicci abokiyar zamansa Nana Hauwa. Bayan haka, manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala wanda sun fi kowa kamala da dai shauransu, Allah maɗaukin sarki bai basu ba sai da ya sama masu abokanan zama a matsayinsu na wato ainihin iyalansu kenan. Allah maɗaukin sarki yake cewa: Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aiko manzanni gabanin zuwanka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun sanya musu mataye na aure da kuma zurriya, bi ma'ana 'ya'ya kenan da tsatso wanda suka tsayu wato daga gare su. Kaga wannan sai yake nuna cewa ashe rayuwar ba za ta samu cika da kamala ba sai idan wato ainihin namiji yana wato ainihin da abokiyar zama mace. Wannan ta ɓangaren cewa kasancewarta wato mata kenan. Kamar yadda ka faɗa, mace za a iya samunta a matsayin uwa ko a matsayin abokiyar zama, bi ma'ana mata kenan, ko kuma a matsayinta na ya ko kanwa ko wannan da dai shauransu haka. So saboda haka rayuwar ma ba za ta gudana ba ga shi ɗa namiji shi kaɗai ba tare da akwai mace ba. Ba don komai ba, saboda Allah maɗaukin sarki a bisa fitra ya halicce mu, kuma kowa an tsara masa abin da zai iya dace da taba'ansa na halitta.
Yanzu za ka ɗau ayyuka da suka jibinci mata ka baiwa namiji, za ga cewa zai gudanar da su da wato da jibin goshi, zai sha wahala wajen aiwatar da shi. Misali, ka bashi wato ainihin riritan yara da dai shoransu, bi ma'ana namiji, za ga cewa lallai abin za a gan shi wani bambara kwai haka. Amma idan mace ce take tsayu akan wannan, sai ga cewa ta gabatar da shi cikin sauƙi. Kamar yadda ita ma mace da za a batta da ayyuka na ƙarfi da dai shoransu wanda namiji ke gabatarwa, za ga ita ma ba za ta yi wannan ba, za ta iya gabatar da shi a bisa fuska ta kamala ba. To wannan sai yake nuna cewa ashe muna wato maza suna taimakawa mata ne kamar yadda wato mata suke taimakawa su ma wato ainihin mazaje din. Shi yasa ma a cikin wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai su mata shaƙiƙai ne ga maza.
Na'am.
Shaƙiƙi shine wato ainihin wanda kun haɗa uba da wato mahaifi da kuma wato ainihin mahaifiya, kuma wato ainihin yana nuna daidaito, inda kana jin cewa kai ɗa ne ga wani, ita ma tana jin cewa ita ya ce ga wani.
Shi ko
Ashe kenan wannan yake nuna cewa lallai kowannen mu muna da gudunmuwa da za mu bayar. Su mata suna da gudunmuwa kamar yadda su ma maza suna da gudunmuwar da za su bayar a cikin rayuwa.
Na'am. To dakta, ko akwai bambanci tsakanin halitta ta mace da ta namiji, kamar a ce halittar namiji ita ce tafi akan halittar mace, ko halittar mace ita ce tafi halittar namiji, ko ba su da bambanci?
Eh to, wannan ɓangare ɗin ɓangare ne wanda an tattauna a kan shi. Sai dai idan muka duba ta fuskar shari'a, Allah maɗaukin sarki da abin da wato ya kallafa wa maza ta fuskar ibada bai bar mata a baya ba. Kamar yadda wato ainihin idan muka duba in ta fuskar halitta ne, lalle halittar namiji akwai bambanci ƙwarai da gaske daga halittar mace.
Ta ibada da
Amma ta fuskar ibada duk kowannensu Allah maɗaukin sarki ya kallafa musu cewa za su ibada, kamar yadda wato namiji yake gogoriyar neman aljanna, ita ma ba a ce kawai ta naɗa hannunta kawai sai a sa ta ba. Amma wato akwai gudunmuwar da kowannensu za su bayar a cikin wato al'umma wadda zai sa wato ainihin al'umman ta samu ci gaba. Amma ana magana ce dangane da abin da ya shafi ko akwai bambanci na ƙarfin jiki ko makamancin haka, lallai za mu ga cewa a wannan fuskar akwai bambanci, saboda ayyuka da dama wanda ya shafi ƙarfi da kaifin tunani da dai shauransu, lallai za mu ga cewa akwai athar da dama cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal ma cikin ayoyin Alkur'ani wanda suke nuna cewa lallai akwai wato ainihin bambanci.
Na'am. Wasu malamai na ganin dangane da raunin da suke da su, kamar yadda hadisai suka sai cewa na qisatu aqalin wa dinin ne, me za ka ce akan wannan?
Ban fahimci tambayar ka ba.
Akwai bambanci na tsakanin namiji da mace wajen hankali da wajen tunani da wajen ibada.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Shari'a ta nuna cewa idan ka kwatanta mace da namiji, lallai wato ainihin tana da rauni ta fuskar wato tunani da kuma wato ta fuskar ma ibada din. Hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa an-nisa'u naqisatu aqlin wa din. Lallai su mata suna da naƙasa ko kuma wato suna da rauni in ka kwatanta su da abokanan wato halittansu maza, suna da rauni, bi ma'ana wato ainihin ba su kai namiji ba ta fuskar tunani da kuma wato ainihin ta fuskar addini.
Na'am.
Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ce suna da rauni ta fuskar wato ainihin tunani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa eh mana, suna da rauni ta fuskar tunani ba don komai ba, saboda idan kuka duba ai a shari'ance shaidar mace biyu shi ke daidai da shaidar wato namiji guda ɗaya. A ta fuskar kuma wato abin da ya shafi addini, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayansu zai zauna, wato ɗayansu za ta zauna kusan rabin rayuwarta ba ta sallah.
Na'am.
Saboda menene? Jinin al'ada, jinin biki da dai shoransu haka. Kaga wannan in ka kwatanta sai ga cewa lallai akwai rauni tsakanin wato mace da namiji.
Na'am, malam, wace rawa ce 'yan uwa mata za su iya taka a ɓangaren da'awa?
Tayyib, idan muka yi maganan rawar da za su taka a fuskar da'awa, za mu iya kallon shi ta ɓangarori kamar biyu ko uku.
Idan muka kalle ta a matsayin mai taimakawa da'awa, a matsayinta na mai taimakawa da'awa, za mu iya, in muka bibiyi tarihi, za mu ga yadda suka taimakawa wato ainihin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar da'awa ɗin. Idan kuma muka kalle su ta fuskar cewa shin su ma za su yi da'awa, sai mu ce eh, akwai shawahid tarihiyya, wato ainihin dalilai na tarihi wanda suke nuna cewa lallai ita ma za ta gudanar da da'awa.
Na'am.
Misali, idan muka ɗauka manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, farkon lokacin da aka fara saukar masa da wahayi, za mu ga cewa sai da Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha hada'at min raw'ihi, wato ainihin ta kwantar masa da hankali lokacin da ya firgita ya rude da dai shauransu, sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam, sai da ta nitsar da shi, ta wannan ɗin shi, ta lulluɓe shi da dai shauransu, wa hada'at min raw'ihi sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan da ba da
Ta natsar da shi, na'am, ta natsar da shi, ta kawaitar da shi, ta ce Allah ba zai kunyata ka ba. Na'am.
insha Allahu ta'ala. Sannan ta faɗi kyawawan ɗabi'unsa da dai shuransa haka.
Na'am.
Wannan haka kaga ta taimaka masa akan wannan da'awa. Balma yana cewa to yanzu an umarce ni da na yi da'awa.
Ta ƙarfafa shi. Na'am.
To ta yaya zan fara? Wa zan kira? Wane ne kuma zai amsa mu? Sai ta ce to ni na yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na yarda cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan sai ce to kaga ai ya sami mai amsawa na farko kenan.
Ya samu babban waziri.
Yauwa, to kaga kasancewar a waziri ya samu waziri yake.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma wannan ya karfafe shi sosai sosai. Tunda ya samu na farko, kaga idan ya fita lallai akwai alaman cewa za su amsa kiran kenan.
A wajen gaba. Na'am.
Tunda tun ma kafin ya gabatar da kiran ta ce ta amsa. To kaga wannan ta karfafe shi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Ta ba da nata gudunmuwa a wajen da'awa ita ma kanta.
Wannan kenan. Sannan kuma a gurguje da za mu ɗau misalin Rumaisa bintu Mulhan, mahaifiyar Anas ɗan Malik, za mu ga cewa ita ce wakiliyar mata a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ta zo ta ɗau darasi, sannan ita ma ta tara ƙawayenta mata kuma ta isar musu da wato ainihin saƙon da ko ayoyi da suka sauka ko kuma wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka gudana a zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisi.
Dakta, mace, na'am. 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 Na'am.
Kaga ashe mace za ta iya kasancewa mai taimakawa da'awa, kamar yadda kuma za ta iya kasancewa mai da'awan ita kanta da kuma karantarwa.
Na'am. Tana iya kasancewa mai da'awa kuma tana taimaka ma da'awa. Haka yake Dakta. Malamai suna cewa mace mai ba da tarbiyya ce, an sanan mata haka shine aikinta, kamar yadda take ba da tarbiyya kuma wani lokaci tana roshe tarbiyya.
Tayyib, haka ne lallai, kamar yadda wani bawan Allah yake cewa al'ummu madrasa idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Bi ma'ana wato ita mace makaranta ce, in har aka tanaje ta, aka bata kulawa da tarbiyya da wato da ta dace, ka wato ka tarbiyyantar da al'umma kusan wato ainihin mara wato ƙarshe bi ma'ana.
Mai asali, na'am, na'am.
Na'am, to wannan sai yake nuna cewa ita mace in har ta samu tarbiyya, to lallai an sami babban nasara da wannan.
Na'am.
Saboda menene? Lallai ana kyauta zaton cewa jil, bi ma'ana al'umma da za ta tsofu ta wato ainihin ƙarƙashinta, lallai za a sami wato ainihin al'umma wacce take mai tarbiyya.
Zo. Na'am.
Amma idan aka sake ta sakaka ba tare da an kula da tarbiyyanta ba, to lallai fa za a samu matsala.
Na'am. Na'am.
Balma yana daga cikin ƙalubale da duniya ke fuskanta a yau, rashin menene?
Na'am.
Kulawa da tarbiyyan ƴa mace, wanda al'ummarmu ma ta shiga cikin wannan dauri ne yanzu.
Na'am. Na'am.
Wanda da idan ka kula za ga cewa lokacin da iyaye suke da kulawa da haba-haba da tarbiyyan mace da kuma wato 'ya'ya gaba ɗaya, za ga cewa al'amura na gudana yadda ya kamata. Amma lokacin da suka sakewa su ma iyaye mata inan na tarbiyya, bi ma'ana wato linzamin tarbiyya, malamai suna cewa mutum wanda yake duk abin da mutum ya mallaka baya iya bayarwa gaba ɗaya.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? A baya mun yi magana akan cewa ai mata na qisatu aqlin ne wa din.
Na'am. Na'am.
To wacce take da tawaya a cikin addini da kuma tunani, sai ka sake mata tarbiyya gaba ɗaya.
Na'am.
To misali in ka kaddara cewa rabi dama take da shi, to kaga ai ba za ta miƙa rabin gaba ɗaya ba.
Eh. So.
Ko ba haka ba ne? To idan ko ba za ta iya ba da rabin gaba ɗaya ba, to kaga ko a fuskar tarbiyya kaga watakila za ta ba da rabin rabin kenan, bi ma'ana 1/4 kenan a cikin tarbiyya.
Eh. Eh. Uku. Eh, za
Watakila ma kuma ba za ta iya kaiwa ga Haka ɗin ba. Saboda menene? Wannan tawaya da kake da shi, take da shi. Ashe kenan idan an sami haɗaka tsakanin maza da mata ta fuskar tarbiyya, shine ake samu wato ainihin tarbiyya ko kuma wato al'umma wacce take mai kyawu.
Ta yi kyau. Mai kyawu. To, Dr. Munir, da haka ne lokaci yake muna halinsa, sai mu barka domin kana bisa hanyar tafiya. Allah ya saka da alheri, sai kuma wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da kai insha Allah.
Jazakumullahu khaira wa ahsanallahu ilaikum. Ina muku fatan alkhairi, Allah maɗaukin sarki kuma ya sada mu a wani lokaci insha Allah ta'ala.
Jazakallahu khair. To godiya muka yi. Yan uwa masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za ku ji tauraruwar mu ta yau wadda za mu tattauna akan Nana Asma'u, diyar Sheikh Usmanu bin Fodiyo, wanda aka sani Usman Dan Fodiyo. Za mu ji irin rawar da ta taka ita makanta da da'awar da ta yi da koyarwar da suka yi, kamar yadda muka tattauna yanzu cewa mace ba a barinta a baya akan fagen rayuwa a wurin koyarwa da tarbiyyantarwa da da'a da ladabi da biyayya. Masu kallonmu, sai ku biyo mu domin ku ji Nana Asma'u wace ce ita, sannan wace rawa ce ta taka.
Tauraruwar mu ta wannan mako ita ce Nana Asma'u, 'yar gidan Shehu Ɗan Fodiyo. Nana Asma'u gimbiya ce, marubuciyar waƙoƙin addini, malama kuma 'ya a wajen shahararren malamin addinin Musulunci wanda ya yi jihadi a ƙasar Hausa don ɗabbaƙa addinin Musulunci, Shehu Usman Ɗan Fodiyo. An haifi Nana Asma'u a shekara ta 1793 a garin Ɗigel da yanzu take a Sokoto, shekaru 11 kafin fara jihadin mahaifinta. Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Ba ita kaɗai aka haifa ba. Nana Asma'u 'yan biyu ce. Abokin tagwaitakarta sunansa Hassan. Ita mahaifinta ya zaɓi ya sanya mata Asma'u ne saboda suna Asma binta Abubakar, 'ya a wajen Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda da su. Nana Asma'u ta girma a hannun matan mahaifinta, Aisha da Hauwa. Bayan rasuwar mahaifiyarta a shekara ta 1795, wato tarihi ya nuna shekarunta 2 kenan a duniya mahaifiyarta ta rasu. Nana Asma'u ta auri Usman Gidado a shekara ta 1807. Sun tashi daga Digel sun koma Sokoto a shekara ta 1809 bayan gina gari da ɗan uwanta Muhammad Bello ya yi. A shekarar 1810 ne Allah ya albarkace ta da haihuwar ɗanta na farko mai suna Abdulkadir. Bayan shi ta haifi 'ya'ya uku. Kamar mahaifinta, Nana Asma'u jajirtacciya ce mai ilimin addinin Musulunci kuma mahaddaciyar Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda tarihi ya nuna, ita da 'yan uwanta Maryam da Fatima da kuma iyayenta Aisha da Hauwa sun bayar da gudunmawa wajen yaɗawa da ciyar da addinin Musulunci gaba ta hanyar rubuta waƙoƙi da wa'azi ga mata. Hakan nan fitacciyar marubuciya ce ƙwarai da gaske a fannin da ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci da shari'a da sauransu. A fannin ilimin harshen Larabci, Nana Asma'u ba baya ba ce, don kuwa tana da shi sosai. Wannan ya sa galiban rubuce-rubucenta na waƙoƙi ta yi su ne cikin harshe na Larabci, sai Fulatanci da harshen Hausa da kuma harshen Tawarik. Tawarik wani harshe ne da wasu ƙabilu da ke zaune a Nijar da Mali da Algeria da Libya da Burkina Faso ke amfani da shi. Ba a fagen ilimi Nana Asma'u kaɗai ta tsaya ba, a fagen jarunta ma ba a bar ta a baya ba, domin kuwa ta halarci yaƙe-yaƙe da dama da mahaifinta ya yi. Wannan ne ma ya sa ta rubuta wata waƙa mai suna Waƙar Gewaye don bayyana irin abubuwan da ta gani da idanunta. Bayan rasuwar mahaifinta, Nana Asma'u ta zama mataimakiya ta musamman ga ɗan uwanta sabon khalifa, Muhammad Bello.
Kuma a wannan gwamnatin tana daga cikin masu rubuta takardu da ake aika wa sauran sarakunan garuruwan musulmai. A ƙoƙarinta da kishinta na ganin cewa mata sun zama mutane, Nana Asma'u ta mayar da hankali matuƙa gaya wajen ilmantar da mata. Wannan ya sa a wajajen shekara ta 1830 ta ƙirƙiri wata ƙwarya-ƙwaryar gidauniyar malaman musuluncin mata da aka kira da Jajis. Suka riƙa shiga gida-gida suna karantar da 'yan uwansu mata addinin musulunci, musamman Alƙur'ani mai girma, littattafan tauhidi da fiƙihu da sauransu. Wannan aiki ya taimaki rayuwar mata ƙwarai wajen sanin addinin musulunci. Sannu a hankali sai da ta faɗaɗa aikin har zuwa wasu yankuna. Nana Asma'u ta yi aikace-aikace da dama da tarihi ba zai iya mantawa da ita ba. Wannan ya sa aka samu ƙungiyoyin mata da dama da makarantu da ɗakunan tarukan musulunci. Ana sanya musu sunanta, musamman a arewacin Najeriya da wasu ƙasashen musulmi a Afirka. Wasu daga cikin manyan ayyukanta sun haɗa da rubuta Alƙur'ani mai girma, fassara Alƙur'ani mai girma, sai kuma waƙoƙin addinin musulunci, jihadi, tsoratarwa, tarihi da ta rubuta da dama. Nana Asma'u ta rasu a shekarar 1864, amma wani tarihin yana nuna cewa ta rasu ne a 1863, daidai da 1280 bayan hijira. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙanta da rahamarsa.
Amin. Allah shi jikanta da rahamarsa, Allah ya maimaita muna ire-irenta da ayyukan da ta yi da gudunmuwar da ta bayar. To kafin haka, insha Allahu muna tare da Malama Juwairiya. Assalamu alaikum malama. Assalamu alaikum Malama Juwairiya. To Malama Juwairiya, abun ya katse, to sai kin same mu insha Allahu. Yan uwa masu kallon mu, muna tattaunawa ne akan rawar da yan uwa mata suke takawa a ɓangarora na rayuwa na al'umma gaba ɗaya, musamman a ɓangaren tarbiyya da ɓangaren musulunci da ɓangaren gina al'umma da iyalai da ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, waɗanda 'yan uwa mata suke ba da gudunmuwa gwaggwaruma, da kuma ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da ci gaban ƙasa da kuma bunƙasarta, da kuma ɓangaren da'awa da ɓangaren tarbiyya, ɓangarora da dama waɗanda za mu tattauna insha Allahu. Da fatar malama ta same mu, za mu ɗorasa akan waɗannan. To kafin haka za mu tattauna ne akan mahimmancin mace, kamar yadda muka ɗan gurgusa da malam kafin ya wuce, a al'umma. Tabbas mace tana da mahimmanci sosai a cikin al'umma, kusan ma a ce ita ce gadon bayan al'umma, domin da ita ne al'umma take bunƙasa, take ƙaruwa, take yaɗuwa. Kuma ita ce wadda take ba da tarbiyya ta gari isassa, kamar yadda muka sani a tarihi na musulunci, kamar yadda muka yi bayani yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Mace tana da rawan da take takawa gagaruma a wajen tarbiyyar 'ya'ya da al'umma gaba ɗaya, wajen ba su tarbiyya ta gari, musamman ma idan ita macen ta kasance masaniyar addini ce, kuma ta samu tarbiyya a wajen iyaye nagari tun tana karama har ta tashi, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya datashe ta da miji ko kuma mai gida wanda yake cewa shi ma kansa mutum ne mai kulawa, mai ba da tashi gudunmuwa domin tarbiyyantar da 'ya'ya tarbiyya irin ta musulunci, domin ci gabansu da kuma yaduwar tarbiyya ta musulunci ta cika ƙasa domin ci gaban al'umma ta musulunci gaba ɗaya.
Mace, kamar yadda muka yi bayani, takan zama uwa, takan zama mata, takan zama kanwa, takan zama ya. Duk inda aka same ta, da kowane matsayi ne aka same ta, na matsayin uwa ne a girmama ta, na matsayin mata ce ita ma a girmama ta, na matsayin kanwa ce ita ma a girmama ta, kamar hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallama da yakan cewa ba wanda yake girmama mace sai mai girma, ba wanda ke walakanta mace sai walakantacce. So saboda haka ya kamata mu maza mu san kima da daraja ta mace, kowace iri ce, mahaifiyarmu ce, kanwarmu ce, yarmu ce, ko yaya muka same ta, tana da kima, tana da daraja, Allah ya darajanta ta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi muna gagarumin bayanin cewa ba wanda ke girmama ta sai mai girma. To ba mutumin da yake so a ce shi ba mai girma ba ne, ko kuma shi ba mutum ba ne, ko kuma shi ba mutunci ba ne. Saboda haka duk mai mutunci, mai girma, mai ladabi, mai da'a, mai tarbiyya, to shi girmama mace, domin Allah subhanahu wata'ala da manzonsa sun umarci cewa a girmama su, waɗanda suke buƙatar girmamawa ne, domin halittar da aka yi musu tana buƙatar haka. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ga rawar da take takawa a cikin al'umma. Tabbas mace tana taka rawa gagaruma a cikin al'umma, domin kusan ita ce ke tarbiyyantar da al'ummar gaba ɗaya. Duk ɗa namijin da aka samu, ɗalibi ne ko malami ne a sakandiri, babban makaranta, ko kuma a kwaleji, ko kuma a university, to mace ce ta taimake shi, ta ba shi tarbiyyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarasa masa har ya samu ya kai matsayin da ya kai. Idan ba ta taimaka ma, to yana da wahala cin nasara ga waɗansu abubuwa, musamman ɓangaren ilimi da ɓangaren shugabanci. Idan ba a samu goyon bayansu ba da gudunmuwarsu ba, to shina da wahala mutum ya kai wani lokaci ko kuma ya kai wani matsayi wanda yake cewa wannan matsayin ba sauƙi yake da shi ba. Kamar mutum alal misali, in ɗan kasuwa ne ya zama mashahurin ɗan kasuwa, in malami ne ya zama babban malami, in basarake ne ya zama babban basarake, face mahaifiyarsa ita ce ta taimake shi, ita ce ta ba shi goyon baya, ita ce ta taimaka masa har ya kai ga wannan matsayin. Saboda haka 'yan uwa, mace tana da darajar da dole ne a girmama ta. Assalamu alaikum, Malama Juwairiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, muna miki barka da zuwa a cikin wannan shirin namu na Dausayin Mata.
Godiya nake, Malam Yusuf.
Malama, gudunmuwar da 'yar uwa mace take bayarwa a al'umma tana da yawa. Akwai gudunmuwar da take bayarwa a wajen musulunci, akwai gudunmuwa ta a wurin tarbiyya, akwai gudunmuwa wajen gina al'umma gaba ɗaya, akwai gudunmuwa ta tattalin arziki wadda ake samu a mace, akwai gudunmuwa ta bunƙasar al'amura ɓangaren 'yar uwa mace, akwai ɓangaren da'awa, akwai ɓangaren ba da tarbiyya,
Kwarai da gaske.
ɓangarora da dama.
Na'am.
Na'am. To me za ki ce a cikin waɗannan ɓangaroren? Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ne daɗa, ko sati ɗaya ko sati biyu, duk dai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a kansa, domin mu fito da irin gudunmuwan da take basuwa al'umma ta sani, ta san cewa ba ƙashin jefarwa ba ce, sannan da ita ce al'umma take ci gaba. Duk al'umma da ta ci gaba, to da mace ce take ci gaba. Idan ba mace, ba ci gaba ga al'umma.
Kwarai da gaske, Malam.
Na'am.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
Malam Yusuf, gaskiya na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske yau.
Na'am.
Mace dai na farko ya kamata su san ita wace ce.
Na'am.
Mace ta farko Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta ne domin ta bautata masa, kamar yadda ɗa namiji bautan Ubangiji, haka ita ma Allah ya halicce ta ne don ta bautata masa. Sai ya sanya ta ta zama mataimakiya ga ɗa namiji. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya gama halittar aljanna, bayan halicci aljanna ya halicce annabi Adam, shine ƙarshen halitta.
Eh.
Bayan halicce shi sai ya ga yana kamar yana lakin ɗin makusanci a rayuwarsa. Aka cire kashin aka ƙarƙashin na hagu, aka halicce a Nana Hawwa'u domin ta taimaka masa wajen zamantakewa.
Mm.
To a cikin rayuwar mutum, ɗan adam baya iya rayuwa, misalin ɗa namiji, Sai da ya mace, because da ya mace ake haɗuwa a yi zamantakewa na auratayya har a samu 'ya'yan da za a yi musu tarbiyya.
Eh. Na'am.
Na ita ya mace Allah subhanahu wataala ya mata wani baiwa, shi yasa subhanahu wataala ya ambace ta ma yake ta taskunu ilaiha, domin saboda ɗa namiji ya samu nutsuwa da ita.
Na'am.
Wannan ya macen da za a samu nutsuwa da ita ba haka kawai take ba. Tana da baiwa daban-daban.
Kenan rashin malama, kenan rashin samun ya mace rashin samun natsuwa ne da rahama.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Samun ta shine natsuwa da rahama, rashin ta shine rashin samun natsuwa da rahama.
Kwarai da gaske, malam.
Na'am.
Domin da sahabbai abin da suke shine namiji ba zai fara haddan Qur'ani ba sai har ya yi aure tukunna. Idan ya yi aure a lokacin zai fara haddan Qur'ani, because idan har mutum ya samu mata na gari wanda kwakwalwansa zai samu da ita a lokacin, kwakwalwansa ya fi samun nutsuwa da zai samu yana haddan Qur'ani. To idan har namiji ya samu mace wacce Allah subhanahu wataala ya sa ta zame masa garkuwa a rayuwa, garkuwa da nake nufi shine ya samu nutsuwa da ita ta fannoni daban-daban, za ka ga wannan namijin yana nan yana walwala, za ka gan shi ba cututtuka barkatai a jikin shi, because yana nan hankalin shi a nutse yake.
Na'am. Mm.
So komai zai iya ba wa mutum yadda ake buƙata wurin aikin gwamnati, wajen limanci, wajen sana'arsa, wajen ko'ina. Idan har yana da nutsatsiyan mata ko mata a gida, sai ka gan shi daban yake a cikin jama'a, a sabanin ɗan namijin da ya aure macen da bai samu nutsuwa da ita ba.
Mm. Mm.
Saboda haka na farko mace ya kamata ta san ita abokiyar zama ce wa mijinta a gidan auratayya.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu, mace Allah subhanahu wataala ya sanya mata mahaifa. Mahaifan nan da Allah subhanahu wataala ya sanya wa mace, ya sanya mata ne domin ta zamanto mai tausayi.
Eh.
Mahaifan mace an yi shi ne daga sunan Allah Ar-Rahman, kamar da zumunci yake da sunan Allah Ar-Rahman.
Na'am.
Saboda haka shi yasa mace take da tausayin da yafi na tausayin ɗa namiji.
Na'am.
Za a samu tana da tausayi, abu kaɗan yana iya karya ta.
Mm. Mm.
Saboda haka, saboda wannan tausayi da raunata, shi yasa take buƙatar wasu wanda za su kula da ita wajen protection, wajen kariya.
Mm. Mm.
Su ne iyayenta, mijin ta, ‘ya'ya maza, ƙannanta da yayunta maza.
Mm. To. Eh.
Wannan haka Allah subhanahu wata'ala ya mace. To amma duk da yanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce, sai kuma ya mata wani baiwa.
Mm.
Bai wannan wanda al'umma ba za ta iya ci gaba ba sai da wannan ya macen.
Mm. Na'am.
Sai da wannan ya macen.
Eh.
Na wannan ya macen shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'uha, ya ce al-imratu salihah. Duk daɗin duniya da abin da zaka yi ka fantala, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi mata saliha, mata ta gari, shine jin daɗin wannan duniyan.
Na'am.
Because nutsuwarsa da rayuwarsa zai zama ingantacciya ta hanyar da zai samu tsira ta fannoni daban-daban. To sai mu duba mu gani, tunda ku haka Allah ya halicce ki, ba za ki taɓa zama ingantacciyar mace ba, ko ki zama macen da namiji zai samu nutsuwa da ita, ko ki zama mace saliha a rayuwarki ba idan baki da ilimi.
Na'am. Mm.
Idan baki da ilimi, ba haka kawai kike nan don kina takama ke mace ce, a'a, kina da gashi, kyau, kina da waye, ki ɗauka cewa kawai wannan shine qualities ɗinki a rayuwa.
Mm. Na'am.
Matuƙar baki da ilimi a rayuwa, to ba za ki iya zaman auren ba, ba za ki iya zama da al'umma ba, ba za ki iya yi wa 'ya'ya tarbiyya ba, ba kuma za a samu ci gaba da ke ba, ba za a taɓa samun ci gaba ta wurin ki ba.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka yana da kyau 'ya mace ta sani cewa ita ba ƙashin yarwa ba ne wajen neman ilimi, because majority ɗin tarbiyyan 'ya'ya a gida yana kan uwa ne.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata salihan, because za ta yi in cikin gida namiji zai fita aikin gwamnati ko zai fita karantarwa ko zai fita sana'arsa, zai bar matarsa a gida wajen kulawa da amanan kanta da amanan 'ya'ya da kuma amanan a danginsa, misali in sa da iyayensa ko kannansa ko yayinsa haka, an bar mata amana.
Mm. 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 Na'am. Eh.
Ya kamata kuma mace ta san cewa idan an auro ta, ba wai kawai an auro ta ne kawai saboda rayuwar kanta ko rayuwar mijinta da 'ya'yanta kawai, a'a, bayan dangin mijinta akwai al'umma wanda suke bukatan ita ma taimakonta.
Na'am.
Wani irin taimako?
Mm.
Ko makotanta ta taimakawa, ko inda take zuwa ne a aiki ta taimakawa, ta taimakawa al'umma.
Na'am. Eh. Na'am.
Wannan ya kamata uwa ta sani kenan. Now, a matsayinta, na yi maganar ilimi, dole ne ta kasance da ilimin addini.
Kina nufin Kina nufin kenan uwa ta sanar da cewa 'yarta shi aure ibada ne ba al'ada ba ce.
Na'am, ƙwarai da gaske, malam.
Na'am.
Bayan kafin mu zo kan aure al'ada tukunna, ya kamata iyaye da Allah subhanahu wata'ala ya ba su 'ya'ya mata, ana gudumawa na gasken gaskiya wurin 'ya'ya mata.
Saboda haka gaskiyan al'amari a daina barin su babu ilimin addini da kuma ilimin zamani ko mun ƙarancin sa da zai taimake su a rayuwa. So idan har yarinya ta yi ilimin addini daga gida tukuna, uwa ya kamata ta sani a matsayin ta na ya mace, ke uwa da kika aihu a gida, ya kamata ke ma ki sani kina da wani ilimi, misali ilimin tsarki, ilimin alwala, ilimin sallah, ilimin rufe jiki, kariyar mace, ilimin cewa ki gaya mace ita amana ce a rayuwanta, kuma amma Allah ya ba da ta amanan kanta ne, za su kuma mai da amana ranar gobe kiyama.
To
Sa'annan za ta haihu, ta haifi ƴaƴa. Na'am.
Malama, kina maganan cewa ya kamata ya mace ta san ilimi na addini, ta san ilimi na boko.
Na'am.
To irin matayen karkara waɗanda yake cewa ba su da makarantu a can ba, su kuma wace shawara kike bayarwa a nan?
Madalla. Idan ilimin yawanci zaka samu a karkara ko ilimin addinin ma ba su da shi.
Na'am.
Ilimin addinin ma ba su da shi. To abin da nake jawo hankali shine idan har yanzu a karkaran malam, a karkara zaka je rugan Fulani ka samu ana karantar da addini ne a makarantar addini, amma ana sa na zamani a ciki.
Na'am. Mm. Eh.
Yanzu zai yi wahala ka shiga ƙauyuka malam, ka shiga ƙauyuka sai ƙauyuka ɗaya gaskiya.
Mm.
Zai wahala ka shiga ƙauyuka a ce ba a karantar da ilimin addini.
Eh.
Kuma yanzu abin da aka samu mai karantar da ilimin addini, za ka samu makarantar da ake karantar da ilimin addinin, za ka samu ana karantar da ilimin zamani ko mi karancinsa.
Mm. Mm.
So za ka ga mata za ta iya rubuta sunanta, za ta san alphabet, za ta san abubuwa na suna na turanci, har za ta iya yanzu za ka samu Fulani sun fito daga ƙauyuka da nono a kansu malam, amma dai za su iya communicating, za su iya magana da mutanen da suke cikin birni da turanci ɗaya biyu, suna sa turanci ɗaya biyu.
Mm. Mm. Mm.
Ka gani wannan ya nuna cewa yanzu ilimi ya ratsa ko ina kenan.
Na'am. To, eh.
Ilimi ya ratsa ko ina kenan. Saboda haka zai yi wuya sai dai idan ƙauyen babu ilimin addini.
Eh.
Idan ƙauyen babu ilimin addini to zai wahala. Amma dai yanzu gaskiyan al'amari ilimi ya ratsa lungu.
Shi nike magana malama.
Na'am.
Malama, kina ji na?
Na'am.
Na ce kamar irin karkara haka wadda yake cewa suna da karamcin ilimi na zamani kamar makarantun boko da kuma ilimi na Muhammadiya, wanda yake cewa kamar irin lokacin zamana in ta karato ko kuma ta fara sai a jingine karatun gaba ɗaya, sai kaka ta yi za a ɗauko. To shi kuma wani irin tunani kuke da shi ku 'yan uwa mata da ƙungiyoyin mata domin taimaka ma waɗannan, domin wayar musu da kai neman ilimi na addinin musulunci da kuma na zamani gaba ɗaya? Suna fama da matsala fa sosai.
Malam, kaman mu eh muna shiga malam. Ka san akwai abin da ya kamata ka sani.
To,
Mace tana da rauni sosai.
na'am.
Wani ƙauyen mata ba sa iya shiga sosai saboda za a tafi ne a jeji, a je a yi kwana 2, a yi kwana 3 kafin a keta misali.
Na'am.
Kwana 2, kwana 3 malam kafin a keta.
Eh.
So wani lokacin sai ka samu mata ba za su iya shiga su je su sai dai tafiya ne da za a je a yi mashi watakila a tafi yini a dawo, ko kuma inda za a je a samu da ba za a wahala ba a jeji a je a dawo saboda rauni kuma irin na mata.
Eh. Okay. Eh. To, eh, to amma muna ganin kamar irin jihohi ko local government haka suna zuwa, to ba nan ne matsalar take ba, matsala tana can irin cikin ƙauyukan nan haka.
Yawwa, don dole consider ba. Amma tafiya da za a
Ya kamata a yi haƙuri, wannan ilmantarwa ce kuma da'awa ce, akwai lada mai ɗimbin yawa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
abin da nake so ka sani malam shi ina so in gaya maka ne yadda muke yi din.
Na'am.
Yawa, tambaya ka mun ka ce mun yaya irin mata kuma da wayanda suke cikin ƙauyuka dab dab da za a shi nake son in gaya maka in fayyace maka kenan.
Na'am, na'am.
Wani lokacin yawa, wani lokacin da awa tana kai mu za mu shiga malam, za ka gani za mu je mu shiga, za mu zauna muna musu lecture, za mu koma kamar so wata a wata, za mu je su kowane sati, za mu je su a wata, za mu je kamar so huɗu, za mu je su.
Na'am.
Da haka za ka samu mata ta iya alwala, ta iya tsarki, ta iya sallah, a karantar da su amaliyan, haka duk za a karantar da su.
Da kyau. Na'am. Da kyau.
Wayannan ka cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa, ƙungiyar da'awa ta Bauchi muna ƙoƙari mukan muna kutsawa lungu lungu, sako sako, har ana yin national conference na women in da'awa misali, a zo a zauna idan muka zo muka yi har a san a kawo irin record, kamar in muka je kenan a coordinators meeting, in aka je coordinators meeting na da'awa, ana kawo irin wannan report din malam na lungu lungu, sako sako.
Na'am. Da kyau. Na'am. Eh.
Samu kuma akwai kaman ƙauyuka da suka musulunta su ma za a samu matansu ba su san yadda addini take ba, za a karantar da su sanya sutura da abubuwa da ba dole a shiga a karantar da su.
Mm. Gaskiya ne. To malama, a nan za mu dasa aya domin lokaci na yi muna halinsa.
So malam ana shiga.
Sati mai zuwa a nan za mu ɗora insha Allahu matan karkara, matsalolinsu da ilmantarwarsu da kiransu zuwa ga addini da a ina aka kwana insha Allahu.
A nan muke godiya, Allah mai kowa mai komi ya saka da alkhairi. Ni da ke da kuma 'yan uwa waɗanda suke cikin studio da waɗanda suka sa muna hoto da sauti gaba ɗaya, Allah ya karɓi aikin mu, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sai wani mako idan Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ke daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na dausayin mata. Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne.